Najeriya an yi jaha jaha.
Najeriya an yi jaha jaha.
A saboda a zauna lafiya, saboda a zauna lafiya, kowa ya san dangi nasa.
A 1 ga watan Oktoba shekara ta 2021, Najeriya ke cika shekara 61 da samun 'yancin kai. Mutumin da ya fara zama firaministan farko a Najeriya shine Sir Abubakar Tafawa Balewa, wanda ya amshi mulki a hannun Turawan mulkin mallaka, inda ya karɓi mulkin a hannun janar na soja Sir James Wilson, inda ya gudanar da mulkinsa tun daga shekara ta 1959 har ya zuwa shekara ta 1960. Bayan tabbatuwan samun 'yancin kan Najeriya ne, jam'iyyu na farko da suka fara kafuwa a Najeriya su ne jam'iyyar NCP ta Arewa da kuma jam'iyyar NCNC da take ɓangaren Inyamurai. An gudanar da zaɓe a wannan lokaci, to sai dai bisa tsarin mulki Ahmadu Bello shi ya kamata ya zamanto firaminista a wannan lokaci. To amma sai dafa ma mataimakinsa baya, wato Sir Abubakar Tafawa Balewa, wanda ya zama firaministan farko a Najeriya.
Allah
Inda Dr. Nnamdi Azikiwe shine mutum na farko da ya zamanto shugaban ƙasa a Najeriya. Domin kuwa a ranar 1 ga watan Oktoba shekara ta 1963 aka yadda da kundin tsarin mulkin Najeriya. Hakan ya baiwa Najeriya daman zama memba a ƙasashen rainon Ingila, wanda kundin tsarin mulkin ya samar da shugaban ƙasa ƙwara ɗaya tilo da kuma mataimakinsa ƙwara ɗaya tilo, sai kuma 'yan majalisai, wanda ya baiwa shugaban ƙasar na farko daman zama shugaban ƙasa a shekara ta 1963 har ya zuwa shekara ta 1966. Daga nan ne aka yi ta samun rikicecenuwa, abin da ya janyo Major Janar na soja Johnson Aguiyi Ironsi ya jagoranci juyin mulki da ya zamanto shugaban ƙasa tun a ranar 16 ga watan 1 shekara ta 1966 zuwa shekara ta 1966, inda ya samu kwanaki 194. Daga nan ne Yakubu Gowon ya karɓi mulki a 1 ga watan 8 shekara ta 1966 zuwa 29 ga watan Juli shekara ta 1977, kimanin shekaru 8 da kwana 362. Sai Janar Murtala Ramat Muhammad da ya fara mulki a ranar 29 ga watan Yuli na shekara ta 1975, inda ranar 13 ga watan Fabrairu shekara ta 1976 Allah ya yi masa rasuwa, yana da kwanaki 199 akan mulki. Sai Manjo Janar Olusegun Obasanjo ya karɓi mulki a shekara ta 1976 har ya zuwa 1 ga watan Oktoban shekara ta 1979, inda ya kwashe shekara 3 da kwana 258. Daga nan ne aka miƙa mulkin a hannun farar hula, inda Alhaji Shehu Shagari da ya fara mulki a 1 ga watan Oktoba shekara ta 1979 har ya zuwa 31 ga watan Disamban shekara ta 1983, da ya kwashe shekaru 4 da kwana 91. Bayan kwashe shekaru 4 da kwana 91 mulkin farar hula ne sai Janar Muhammadu Buhari ya juya mulki a 31 ga watan Disamban shekara ta 1983, inda ya kwashe shekara 1 da kwana 259, domin kuwa shi ma Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya karɓi mulki a hannun shi daga shekara ta 1985 har ya zuwa 26 ga watan 8 shekara ta 1983, da ya kwashe shekaru 7 da kwana 364. Mulkin ƙasar Najeriya ya ƙara komawa hannun farar hula, inda aka baiwa Ernest Shonekan rikon Najeriya tun daga ranar 26 ga watan 8 shekara ta 1993 har ya zuwa ranar 17 ga watan Nuwamban shekara ta 1993. Kimanin kwanaki 83 ya kwashe yana kan karagar mulki, inda daga nan ne soja Janar Muhammadu Sani Abacha ya amshi mulki a hannun Shonekan a ranar 17 ga watan Nuwamban shekara ta 1993, inda ya kai har ranar 8 ga watan 6 na shekara ta 1998, inda Allah ya yi masa rasuwa. Shi ma ya kwashe shekara 4 da kwana 203. Sai Janar Abdulsalam Abubakar Da ya karɓi mulkin Najeriya a ranar 8 ga watan 6 na shekara ta 1998 har ya zuwa ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 1999, inda aka kwashe kwanaki 355. Sai shugaba Olusegun Obasanjo da ya ƙara dawowa a matsayin farar hula a shekara ta 1999, inda ya ajiye mukaminsa a ranar 29 ga watan Mayu shekara ta 2007. Sai Umaru Musa 'Yar'adua da ya fara mulki a shekara ta 2007, kuma Allah ya amshi rayuwarsa a ranar 20 ga watan 5 shekara ta 2009, da ya yi mulki shekara 2 da kwana 341. Sai mataimakinsa Goodluck Ebele Jonathan da ya karɓi mulki a 5 ga watan Mayun shekara ta 2010, inda ya ajiye mulkinsa a shekara ta 2015. Shi ma ya kwashe shekara 5 da kwanaki 25 yana kan karagar mulki. Sai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya karɓi mulki a shekara ta 2015, wanda kawo yanzu a wannan shekara ta 2021 shi ke mulkin Najeriya. Ana yi ma Najeriya kirari da giwa Afirka, domin kuwa ta fi kowace ƙasa Afirka yawan mutane. Tana da mutane sama da miliyan 200 a cikinta. To yayin da aka gina ƙasar Najeriya akan noma da kiwo, da daga bisani aka mai da hankali bisa albarkatun man fetur. Akwai yarurruka kimanin 371 a Najeriya. To sai dai yarurrukan da suka fi tasiri a Najeriya sun hada da Hausa, sai kuma Yarba da kuma Igbo. Muna fatan Allah shi ƙara mana zaman lafiya a Najeriya. Usman Shehu Shagari da gasa, Allah ɗaya gari bambam.